الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 18 ga watan Jumadal Ula, shekarar Musulunci 1441 Hijiriya, 13 ga watan ɗaya, shekara ta 2020 miladiya. Muna a masallacin a Sheikh Musa Ayuba Lukuwa Sakkwato, inda muke karatu a cikin littattafanmu na aqida. Yau ɓangaren da muke muna a qa'idu Shi'a alithna ashariya, aƙidodin 'yan Shi'a 'yan 12, su'alun wa jawabun na Shekhu Malami Ashathri alaihi hafizahullah. Idan muna bibiyar karatun, shafin da za muke yau za mu tashi shafi na 35 a wasu nuskohi, 35 ko a wani bugu 33 ko 33, inda za mu tashi ƙarƙashin at-ta'liq. Mun gargado ƙarƙashin, muna ƙarƙashin tambayar da ka cewa shin tambaya ta biyar ko? Tambaya ta biyar, shafi na 35 a nawa dai ni. 35. Muna ƙarƙashin tambaya mai cewa shin akwai aƙida daga cikin aƙidodin Shi'a mai cewa imami ko ɗaya daga cikin imamman nan yana iya shahi Alƙur'ani, ma'ana aya tana iya zuwa tana aiki, amma ƙaunin imami ya ce an shahi wannan, yanzu ba ta aiki, ko kuma ya canza ta, ko kuma gami wannan ƙarƙashin wannan tambaya muke. Malam ya ce eh, akwai. To za mu karanta at-taliq.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ عبد الرحمن بن سعد الشثري حفظه الله: التعليق. المتأمل لهذه المقالة والمحلل لأبعادها يدرك أن الهدف منها هو تبديل دين الإسلام وتغيير شريعة سيد الأنام صلى الله عليه وآله وسلم من قبل شيوخ الشيعة أو من بعضهم أو من جهلتهم أو أو أو.
التعليق، ƙarin bayani. Almuta'ammilu li hadhihi almaqala, wanda ya natsu yayi nazarin wannan aqida, maqala kenan, maqalatul islamiyyin ko maqalatu ahli sunna ko maqalatu ahli bid'ah wal ahwa, abin da ka faɗa kuma shine aqidarka. To wanda ya nazarin wannan aqidat, wal muhallilu li ab'adiha, wanda yayi ya warware rassanta, ab'ad jam'u ina na bu'd, bu'd ana nuna aspect, al muhallil kuma tahalili, tahalili analysis, wanda ya tsaya ya ce shi warware duk wani lungi da wani sako na wannan maganganu na cewa idan imami ya faɗi kamar annabi ya faɗi, idan an kuma kamar in ku annabi ya faɗi kamar Allah ya faɗi, ko a ce magana imami ita ce magana annabi, magana imami ita ce magana Allah. To irin waɗanga maganganu, ko a ce imami yana nashu, irin wanda ya kula da waɗannan aƙida kuma ya kula da warware yana fassarawa, zai fahimci wani abu da an ka tasamma, shine annal hadafa yudriku, zai riski cewa annal hadafa, abin da an manuwa wadda aka so a cimma, minha, daga waɗannan maganganu ko wannan aƙida, huwa tabdilu dinil Islami, shine baddala, hurhura addinin Musulunci. Yau in kana bisa wani addini, gobe ana iya tuwa a ce imami ya ta sheka da wannan aƙidat ko wannan ra'ayi, akwai sabon fatawa ko sabuwar ra'ayi bi kaza, canza addinin Allah. Wa taghayyiru shari'ati sayyidil anam, da kuma canza shari'ar shugaban talikai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa zai canzawa, wa zai hurhurawa? Min qibali shuyukh shi'a, min qibali shuyukh shi'a, daga mallaman Shi'a. Sun aka yi a ba su tunka da walwala, komi su kai suka cewa i, suka cewa a'a. Wannan aqida haka take yan Shi'a. Da dukiyarka da rayuwarka da mutuwarka da addininka, babu abin za ka ce ciki sai malaman Shi'a sun ka ce. Wannan duk da bai zan 100% ba, amma su ma wasu nau'i jinsi na yan ɗarika suna da irin wannan ga mallamansu ko shekunansu.
Wanda suka cewa ka zamo gaba ga mallaminka ko shehinka kamar mataccen da za a wa wanka gaba ga mai wanka. Wanda ka san bai da katabus, ka mutu kaga baka da wani abu. To ka zama, sai in ka zama haka nan kamar matacce gaba ga wanda zai mai wanka, sai in ka zan haka nan sannan ka zan mai cikakken biyayya ga waliyi ko ga shaihi, sannan kuma muridancin ka ka amfani. To ka ko su ma yan Shi'a suwa shakundum, su ma sai ka yarda cewa Qur'ani baka gane shi, hadisi baka gane shi, duk yadda annabi ya bayani in baka gane ba sai imami ya ce ga wanda aka mishi. Kaga canzawa na shi ko sai ya faɗa ma wanda ya kaso. Canza addinin musulunci na daga shehunan Shi'a, aw min ba'dihim, ko ga sashen shehunnai, kai ma ba ma sashe ba, aw min jahalatin, ko ga jahilan su ma. Don ta kai kowa magana ya kai, tunda yanzu misali kowace a ƙasa ana ba madugu ko ejan nasu na wannan ƙasar damat da i da a a cikin addini. To wata rana ana rashin sa'a ma ya zan ƙasar ku jahili na wanda ko karatun baki bai iya yi, ko tassa baki bai iya yi, amma yana iya tashi yau ya ce abu halat, gobe ya ce abu haram. Ehin, wannan kenan. Au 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 au, ko ga kowa, ko ga jahili, ko ga wani fasiki, ko ga wani dan banza, ko ga wani mahaukaci, au au au, kowa na ya samu. Wali madha?
ولماذا لا يأخذون بما رووه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعن الأئمة أنهم قالوا: إذا جاءكم عنا حديثان فاعرضوهما على كتاب الله، فما وافق كتاب الله فخذوه، وما خالفه فاتركوه.
Wali madha la ya'khuduna? Ah, eh, shi ba suna ka ba mu wani hadisi ba. Me yasa ba su riko da wannan hadisi? Me yasa ba su riko bi ma rawahu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga abin da sun karoito ga annabi? Su sun karoito, mu aqida Ahlus sunna ba mu da shi. Aqida mu ta Ahlus sunna wannan hadisi mawdu'i na. Abdurrahman Suyuti ya magana kan hadithin a cikin Miftahul Janna, wani littafi na nashi Qayyim sosai jiddan, inda ya mai da raddi ga 'yan Shi'a. Dama Miftahul Janna shi ma littafi na wanda Abdurrahman Suyuti yayi akan raddi akan aqida 'yan Shi'a. Ya kawo wannan hadisi kuma ya yi tahalili nai. To amma su ma suna amfani da shi. Bari mu ji wannan hadisi ba na Ahlus sunna na ba, na yan bid'a na, kuma ko yan bid'a yan Shi'a. To amma yanzu bari mu yi hujja da abin da su sun kai da shi. Me yasa sun ka riko da abin da suka raituwa ga annabi wa anil a'immati, kuma suna ruwaito muna shi ga imammansu, annahum, cewa duka imamman da annabi wai sun ce, kalu sun ce, idza ja'akum anna hadithani, idan hadisai biyu sun ka zo muku aka ce daggare mu suke, magana imammai kenan, to fa'riduhuma ala kitabillah, ku aza su, ku auna su da Qur'ani, ku auna su da littafin Allah. Idan hadisai biyu sun ka zo, ku auna su da littafin Allah. Wannan hadisi ya ce kaza, wannan hadisi ya ce kaza, sun ka buga, wannan ya ce i, wannan ya ce a'a. Fa'riduhuma ala kitabillah, fama wafaqa kitaballahi. To wa cikin su, duk cikin hadisan nan guda biyu, wanda yayi daidai, yayi kaman maruhi da uwatai, yayi raɗam, yayi daidai da littafin Allah, fa khuzuhu, kurikai. Amma wa ma khalafahu, wanda ya saba ma littafin Allah, fatarahuhu, ku jiwa da shi. To haka sun ka ce, kuma wannan hadisi suna yada shi. To in ko haka na, to me yasa sun ka kin da wanga hadisi? Don ko wal yatadhakkaru.
وليتذكروا قول الله تبارك وتعالى: يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Me yasa suka kin wanda ga aya? Anya wannan aya ba ta ishara zuwa ga a'immai ɗinsu, imammai ɗinsu, inda Allah ka cewa yawma tuqallabu wujuhum, ya Rasulullah, ka ambata musu ranar da ido zai raina fata. Yawma tuqallabu wujuhum fin nari, ranar da za a kada su wuta, ana jujjuya huskokinsu cikin wuta.
Yaquluna, ranan nan za su rinka cewa ya laitana, wayyo mu kanmu, wayyo mu kanmu, ata'ana Allah, ina ma a ce can gidan duniya mun yi da'a ga Allah, wa ata'ana rasula, mun wa annabi da'a. Ina ma a ce, ashe kaga abin da yake nuna magana su rashin wa Allah da'a, rashin wa manzon Allah da'a, shi ya kai su ta ko? Amma sun wa wasu da'a, sai suka ce mi? Wa qalu rabbana, suka ce ya Ubangijinmu, inna ata'na sadatana, mun wa shugabanninmu da'a, wa kubara'ana, mun wa jagororinmu da'a, manyan mu mun yi musu da'a, fa adalluna sabila, sun ka batar da mu daga hanyar ka ya Allah, wayo mu kanmu. Ayat abin da taka nuhi, wagga aya tana da hadari kware da gaske. Ba dan Shi'a ba, ba dan ɗariƙa ba, hatta da Ahlus Sunna sai ya kiyaye ga aya. Wannan aya tana ƙara nuna mana cewa babu wani wanda ya kamata a bi. Duk wanda za a bi, in dai ba Allah zai ce ma Allah ya ce, annabi ya ce, to wallahi batata, kuma wallahi kakka bi shi. Duk wanda zai faɗa ma ra'ayi ne zai faɗa ma shi wanda ya kaso ko wanda ya ga ya kamata ko son zuciya ta yi, to wallahi baka da hujja wajen Allah. Kuma in ka ji mutane na babbaka, to irin waɗannan na. In ka ji haka nan, mutum zai ce ranar alkiyama, wayyo ni kaina, ina ma a ce nawa Allah da'a, nawa manzon Allah da'a. Ya Ubangijinmu, ya Ubangijinmu, yo mu kanmu, gashi yau mun kai wurin halaka, mun wa shugabanninmu da manyan mu da'a, sun kai mu sun baro. Ashe duk wanda ka bi, in dai ba Allah da manzon Allah ba, in dai ka duk wanda ka bi, to wallahi bata ce, kuma wuta an kai. Abin da malam yasa ya kawo ga aya, son ya kai ce su Shi'a, sawa'un almajiransu da mallamansu, su yi tsokaci da ga aya. Shi ga aya ba ta nuna ɓaro-ɓaro ba abin imami ba? Ta nuna ɓaro-ɓaro ba abin imami. Ta nuna ba imami guda ba, duk imam wanda ka bi duniya ga inda sun ka rabar da kai da abin da Allah ya ce, manzon Allah ya ce, to wuta kai. To sannan to ina wasu maganganu na cewa imamansu, imami ya ce kaza, imami ya ce in kun ka bi ni kun bi Allah, imami ya ce in kun ka bi ni kun bi manzon Allah, imami ya ce da magana ta da magana Allah duk ɗai, imami ya kai wai yana iya goge ma abin da Allah ya ce. Ba su ɗauka hadisin da suka ruwaito muna, suna cewa an ce idan hadisai biyu sun ka buga. Yanzu sai mu ɗauki magana imami, kaddara imami ya faɗi, kaddara ɗin ba ƙarya ta an kawa imami ba, Abu Abdullahi Ja'faru Sadiq kaddara ya ce haka, ko Abu Ja'far Muhammadu Baqir kaddara ya ce haka, ko daga cikin ɗayan daga cikin imammansu 12 ko 11 da kuma wakilan imami na 12, kaddara ɗin duk sun ce haka, sai mu ce su sun ce a bi su, kuma sun ce ka abi Allah ko ka abi Qur'ani, in Qur'ani huɗu tasu magana su ya kamata a bi, ko sun ce ka abi hadisi, to sai mu ce to ga magana ta saba ma aya, don aya ta nuna muna duk wanda bai bi Allah bai bi manzon Allah ba wata yayi. Duk girman shugabanka da duk girman wanda kaka biya, in ka bi shi ka aji Allah ka aji manzon Allah, wuta kai. To sai su auna muna aya ta ce, sai su auna muna hadisan da ka cewa abi imammansu da hadisan da ka cewa abi Allah da manzo, to sai su auna mana su akan kitabu wasun akan kitabu, don su sun karwaito mana hadisi. Idan kun ga hadisai guda biyu sun buga, to ku aza su akan littahi, duk wanda ya dace da littahi ku bi shi, wanda ya saba ma littahi, Alkur'ani kenan ko, ku aje shi. To kaga kenan maganganun duka, da wanda imamin da ka cewa abi ni, da imamin da ka ciya magana ta in na hudi kamar Allah ya ce, da imamin da ka ciya wani abu, duk wanda mun ka ɗauka mun ka aza ga Qur'ani, mun ka ga abin da Qur'ani ya ce daban, abin da ya ce daban, sai a jiha da magana ta yi. To me yasa ba su yi applying din wannan hadisi nan ba? An fahimci wannan? Na ce wannan hadisi hadisan yan Shi'a na, amma Ahlus Sunna jahilai su ma suna da irin wannan hadisi, sai dai maudu'i na, na cewa idan ɗayan ku ya ga hadisi ya tuzgo mashi, hadisin kuma yana nan cikin Sunan al-Baihaqi, yana nan cikin Sunan Darimi, yana nan cikin Sunan Tabarani, duk yana nan hadisan cikin littafin Ahlus Sunna. Idan hadisi ya zo muku, to kar ku yi aiki da shi sai an auna shi a alal kitabillahi. Abin da ya yi daidai da kitabun lahi ku riƙe shi, abin da ya saba kitabun lahi ku yi watsi da shi. Kun fahimta ko? Wannan hadisi Imamu Sunan al-Baihaqi ya ruwaito shi, Tabarani ya ruwaito shi, Ibnu Manda ya ruwaito shi, amma hadisi na mawdu'i, ba hujja da shi. Ba ka'ida ta ba a ce in hadisi ya saba ma aya ayi wurgi da hadisi. Wannan ko da yake mutane da yawa su gane haka nan ba. A fahimta sosai, Qur'ani magana Allah ta, mun yadda.
Hadisi in ya tabbata da isnadi ne da sharuɗa ne waɗanda malaman hadisai sun ka gindaya sanannu, ya tabbatu har manzon Allah ya hurta shi, in dai tabbas an samu tabbacin hakika manzon Allah ya hurta shi ko manzon Allah ya aiwatar da shi, to ɗayan biyu, ɗayan biyu: ko dai ya zan bai saba ma Alkur'ani, wannan shine mafi yawa, bai saba ma Alkur'ani, ko kuma ya zan ya saba ma Alkur'ani. To in ka ga ya saba ma Alkur'ani a zahirinka, abu biyu aka diba zuwa na uku: hadisin ya tabbata? I, ya tabbata. An gane? Sannan an wa aya fassara mai kyau, an yi mata fassara mai kyau, su an fassara su daidai, don yana yau a fassara ba daidai ba. Har sai an wa aya fassara mai kyau, an wa hadisi fassara mai kyau, kuma hadisi ingantacce na, kuma ayar dama ita ba ta ingantatta, Qur'ani Qur'ani na, ko ba haka ba? Illa da ka'idat akwai ya zan qira'a mutawatira, ba qira'a shadza ba. To in an samu haka, to kuma bisa ga haka kuma Qur'ani sai ya zo ya saba ma wata aya ko zahirin aya, to ba a ce ba hadisi ya zo ya saba ma aya ko zahirin aya, to ba a ce ai wurgi da hadisi. A fahimta sosai, don wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun. Mi an ka samu? Nashu an ka samu, nashu. Shin tambaya, shin sunna tana nashu ga Qur'ani? Ƙaulin ahlus sunna mafi rinjaye, amsa i, sunna na iya naskhun Qur'ani. Kun fahimci wannan da kyau? Qur'ani na naskhun sunna, shi abba da dalili ko bai da misali, ko in ce shi suka rigimat irin nasku wanda aka nuhi, shi suka rigimar samuwa tai. Allah samu gane, shi suka rigimar samuwa tai. In kana iya samun inda Qur'ani ya zo ya naskhin din sunna, sunna tabbatatta, to sai ka kawo wannan. Kuma wadunahu khartul qarqatat in suka cewa kan da ka kai kan da ka samu haka, to da kyar. Amma idan sunna ta zo ta saba ma Qur'ani, to ba a cewa mi, ba a cewa kaza kaza, ba a ce ayi wurgi da sunna. Bari in baku misali. A sunna ko a hadisi, a aya, ba mu da aya tabbatatta ba shahwahwa ba, ba mu da ayar rajamu, jiwa, ba mu da jiwa cikin aya. Mun san akwai ayar da an kai nasku wa shaykhu wa shaykhatu idza zana ya farjumuhuma, ehe, farjumuhuma albatta. Wannan sunna ai wannan aya ta shahwahwa, hukuncin ta yana nan. Amma a Qur'ani abin da a gare mu bugu a gare mu ko bulala. Azzaniyatu wazzani fajalidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalla, shi gare mu. Amma akwai ayar da ta yi ishara ba wannan hukuncin ɗaya an ka tsaya gare ba, akwai wani hukunci, amma ba ayar ba ta faɗai ba, ba ta faɗai ba, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce aw ya ja'ala Allah, aw ya ja'ala Allah, ƙarshe kawai naka buƙata, aw ya ja'ala Allah lahunna sabila. Wannan ƙarshe ishara ce ƙilan wani abu zai zo. Ƙa'ida farko aya abin ta yi kamo a yi magana jiyu, a yi magana bulala, idan mutane biyu sun kai zina, ƙa'ida ta farko sai a kafa shaidu. Idan an ka samu shaidu, sai a yi musu ɗaurin rai da rai. Haka shi abin da Qur'ani ya saukar, sai a yi musu ɗaurin rai da rai. To Allah ce sai ku kama su ku ɗau musu ɗaurin rai da rai. Hammi hatta ya tawa hunnal mautu, ko hatta ya tawaffa hunnal mautu aw ya ja'ala Allah, aw ya ja'ala Allah lahunna sabila. Ku kama su ku daure har mutuwa ta iske su, daure rai da rai, ko kuma har Allah ya sanya musu wata mahita. Kila an fahimta. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam bayan wani lokaci ya ce ala qad ja'ala Allahu lahunna sabila, ala qad ja'ala Allahu lahunna sabila, al-bikru bil bikru jaldu mi'a, jaldu mi'a, was-sayyibu bis-sayyibi, sai ya ce ar-rajamu. Budurwa ko ba ko maran wanda bai taba aure ba, in yayi zinar da wadda bata taba aure ba, to bulala 100. Amma wanda ya taba aure ko da ta taba aure, in sun kai taba zina, sai a jehe. Wannan jiha ba mu da cikin Qur'ani. To kaga ba a cewa ai Allah cewa ya azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Azzaniyatu wazzani aka yi da wanda ya zina da wanda ta yi zina mace da wanda ya zina namiji, haka an ka ce ko ku bugi kowane daga cikin su bulala 100. Kuma azzani ɗin gaba a ce muhsini ko buduru ko ya taɓa aure ko bai taɓa aure ba. Kaga yana nan mutulaki ne, irin karatun da mun kai jiya, mutlaq. To haka aka amfani da wanda ya zina da wanda bai taɓa zina ba, da wanda ya taɓa aure da wanda bai taɓa aure ba, ko yi zina bulala 100. Sai ga sunna ta zo ta ce wanda bai taɓa aure ba a yi mai 100, wanda ya taɓa aure a jehe shi. To kaga yanzu wannan ba a cewa ai sunna ta saba ma Qur'ani. Sunna ta yi wani abu da aka ce ma nashu. Can magabata, tsohon larabci, larabcin sahabbai, nashu aka ce ma wannan. An fahimta? Amma daga baya saboda ɗalibai su gane, ba nasu suka ce mai don da takhasisi am da taqayidin mutlaq a gane da tabyinin mujmal, a larabcin magabata nasu aka ce mai nashu. To sai an ka ce wannan aya ta yi nashun din aya da ta cewa a yi bulala. Amma ga karatun don a gane na baya sai a ce mi, sai a ce ta yi takhasisi cikin mazinaci da an ka ce da mazinaciya, ta cire wanda ya taba aure. Shi ko hujja ta ana samu ta cikin sunna. Ba sani ba ko an gane. Manzo sallallahu alaihi ya ce la wasiyata liwarithin, babu wasiya idan mutum zai mutu. A farko wajabci kamun ya mutu, kuma in ya kuskure ya mutu a ɗiba ko da bai sani ba, ya ɗibi wani abu ya ce a ba uwa ta, a ba uba ne, a ba wa ne, a ba ƙane ne, a ba kaza, a ba kaza. Wasiya kenan. An gane ai. Amma kuma haka ake. To amma da Allah lokacin sadda aka ɗiba, in za ka mutu sai ka ce ka ba a ba wa na kaza, a ba ƙane na kaza, a ba uwata kaza, a ba uba na kaza, ba a saukar da ayatul mirathi ba, ayat gado. Da Allah madaukakin sarki ya saukar da ayoyin da suka yi magana gado cikin Suratul Nisa ƙarshe, sannan an ka saukar da wasu ayoyi kaɗan kaɗan waɗanda ka ishara cewa Allah ya raba gado a ba kowa. To manzo sallallahu alaihi wasallam ga ƙauli mahi shahara sai ya yi bayani don a gane, amma ga ƙaulin malaman magabata na farko sai ya yi nashu nami nashun na wasiya. Don Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu ko kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyatu lil walidain, in taraka khairan alwasiyatu lil walidain. Ya ku da suka imani da Allah, Allah ya tilasta, kataba, ya wajabta idan mutuwa ta zo ma ɗayanku alhali yana da dukiya, in taraka khairan, khairan huna almalu, in yana da dukiya to Allah ya rubuta alwasiyata, dole hidda wani abu ya rubuta wasiya lil walidain wal aqrabin wal yatama wal masakin ko wal aqrabin, afwan, wal aqrabin. Allah madaukin sarki ya wajabta mai hidda wani abu cikin dukiya ta ya ba uwa da uba, sannan ya ba yan uwa ne na zumai. To ga uwa ga uba, sannan ga yan uwa na zumai, kowa ko kane ko mi ko mi ko mi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ku saurara, Allah madaukin sarki ya ba duk mai haƙƙi haƙƙi ne. Daga yau duk wanda ka gado to ba a rubuta, ba a bashi wasiya. Kana gado, to abin da Allah ya ce ɗaya bisa kaza za ka samu cikin gado, kina uwa ko kina uba ko kana uba ko kana ɗa ko kina ɗiya ko kana kaka ko kana jika ko jikanya, to abin nan da Allah rubuta na kaka ko jika ko uba ko uwa zai samu, to ba a ƙara mai, babu wata wasiya. Ba sani ko kun gane. Sai aka ce wannan hadisi la wasiyata li warithin takhasisi yayi, ko a ce ya cire uwaye ko masu gado duk gaba ɗaya. A da yayi nasku, to akan samu haka da yawa. Ba sani ba ko mun gane. Amsa, Qur'ani yana iya shahi Qur'ani. Kun fahimci wannan? Sunna tana iya shahi sunna, mun yadda da wannan.
Sunna tana iya shahi Qur'ani, mun yadda da wannan. Amsar da babu, Qur'ani yana shahi sunna? Qur'ani yana shahi sunna? To ita za ka samo muna. To ala kulli halin, abin da muka son mu ce, Annabi bai ce idan hadisi magana ta ta zo ku aza ta kan Qur'ani ba. In ta dace da Qur'ani maganar tawa ku riƙe ta, in ta saba ma Qur'ani ku yi wurgi da ita. Annabi ce haka ba. Ka'ida abin da an ka ba mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dai idan duk abin da ni umurce ku, ku zo da shi gwargwadon iko, abin da ni hane ku, ku hannu. To abin da ɗaya ya rage ma ka san ɗin umurnin na Annabi na, hanin na Annabi na, shikenan. An fahimta? Barin baku wani misali ko wata magana wadda kathiran daga cikin malaman tafsiri suna kure, musamman masu tafsiri ba na rubutu ba, ko ku har wasu na rubutu za ku samu. Idan matsala ta bijiro ma ta addini, ina za ka biɗatta? Alƙur'ani, ko ba haka ka cewa ba? Nan kawai tare ko Alƙur'ani? A bambari bakwar suka cewa idan matsala ta bijiro ma ka tai wajen Ƙur'ani, sau ce in baka samu cikin Ƙur'ani ba, ba haka ka ce mana ba? Sannan a diba ga sunna, ko ba haka ba? In ba a samu ba cikin sunna, sannan a yi ijtihadi ko wani mai kama da haka, ko har suna ruwaito hadisin da bai inganta ba game da haka. Manzo sallallahu ya taba ce Mu'adh ibn Jabal, a Mu'adh sallallahu zai tura Mu'adh ibn Jabal zuwa Yaman, ya ce Mu'adh ibn Jabal, ya ce na'am, ya ce idan kadiya matsala ta tusgo ma ta addini, bima tahkumu? Sai ya ce bi kitabillah. Qala fa in lam tajid? Qala fa bi sunnati rasulillah. Qala fa in lam tajid? Qala ashtahidu ra'ayi wala alu. Mu'adh ibn Jabal, idan matsala ta zo ma ta addini, me zaka hukunci? Yace littafin Allah. Wai Annabi sai ce mai in baka samu bana, wanda ba magana Annabi ta ba, wanda Allah ka ce ma an saukan ma Alqur'ani don kai bayanin dukan komai, tibyanan li kulli shay, shi har ya ce wai in baka samu ba cikin Qur'ani nan da an ka ce tibyanan li kulli shay, har ya ce in baka samu ba, magana Annabi ta ba. Amma mu je wanda sun ka ce hadisin in baka samu ba ha, ya ce to in bida ga sunnan manzon Allah. Yace in baka samu ba ha, to kuma ashe akwai wani abu da zaka bi cikin Qur'ani, ka bi cikin sunna, duk baka samu ba. Wannan shi an mas'ala, shi an babban kure, hatta daga cikin Ahlus sunna suna da wannan. Babu abin za a bi cikin Qur'ani da sunna a ce ba a samu ba. In ko ba a samu ba, to Allah bai yi shi ba, kuma Allah bai aza mana shi ba. Duk abin da kaga cikin Qur'ani baka samu ba, cikin sunna baka samu ba, wurgi da shi, yi ne da rashin ne duk ɗaya, bai da unwani, bai da unwani. Kila an fahimci wannan ka'idat. Ba a cewa in cikin Qur'ani ba a samu mu koma ga sunna, in cikin sunna mu samu ba. In baka samu a cikin sunna ba, ya ce ashtahidu ra'ayi, zan yi ƙoƙari in yi unwani da ra'ayi na, kun ji ba? Wala alu, ban kasa ga gwiwa, zan yi iyakan ƙoƙari na. Na yan bid'a sun kasu lalo sa a ra'ayi cikin addini, sa cewa ijtihadi cikin addini nan sun kamalalo. Ba sani ko mun gane ina ijtihadi ka zuwa. Ijtihadi yana zuwa wajen ƙoƙarin fahimtar sunna da aya da sunna. Ba sani ko kun gane. Na aka ijtihadi, ga aya ga sunna, ka yi ƙoƙari ka gano abin da suka nusu ijtihadi. Ba wai ka dangane su aya ba, ka jaye sunna, ka kawo ra'ayinka ka ce ka ijtihadi. Wannan ka shigantaka ne, ba ijtihadi ba. A fahimci ijtihadi wanda aka yi ne. Saboda haka babu ka'idar tartibi, ku fahimci wannan. Shi yasa daga cikin, bari faɗa muku wata aƙida daga cikin aƙida Ahlus sunna wal jama'a, kawa hujja da Qur'ani da hadisi tare tare. Ba sani kun fahimci ga magana? In kuma ba ku wata ka'ida daga cikin aƙida Ahlus sunna wal jama'a, ba a hidda fatawa sai an gama tara hadisai. Kun fahimci wannan? Kakkawo hadisi guda, da ka tuntube da hadisi guda sai ka balta fatawa kai ne. Yana yiwa yana ya zan ko nasikhu ko mansuhu, ko a yi taqayidi ne, ko a yi takhasisi ne, ko a yi tabyini ne. Kun fahimci wannan? Shi yasa ƙa'ida Ahlus sunna ba a hujja ga matsala da hadisi guda sai an gama karaɗi wannan babi, sai in babin babu wani hadisi da ya soke shi. Ba sani ko kun gane. Shi yasa kuka jin da yawa malamai a cikin hadisai sai su ce wa hadhal hadithi asahhu fi hadhal babi, fi hadhal babi magana ta.
Kila an gane. Wa hadha alhadithu ahsanu fi hadha albabi wa lam ajid fi hadha albabi gairahu. Ma'ana in kana magana kan babi na musamman sai ka gama. Yanzu misali, doki misali arwalla. A cikin arwalla ka zo babin nawaqil wudu'i, a cikin babin nawaqil wudu'i ka gama masa zakaru falyatawadda, sai ka ce tau, duk wanda taɓa zakari sake arwalla. Ga hadisi guda kai hujja fa. Kaga bai kamata kai saurin haɗi ne ba, sai ka ambaci hadisin inna ma huwa bab'atun minka. Kila an fahimta. Sannan sai ka tara, in kana aiki da su gaba ɗaya ka yi, in kaga kai gare ka ba su haɗuwa to kai tarjihi. In ba ka yi tarjihi kuma ba su haɗuwa tare, ba ka yi tarjihi ba ka mi, to ka san wanda dai ka yi. Annabi da ya faɗi hadisan ga duka biyu. Ba sani ba ko mun gane. To haka yake kadiyoyi. Ga sallah muna da wannan, a samu hadisai biyu. Ga zakka muna da wannan, ga haji muna da wannan. Shi yasa suka cewa daga cikin aqida Ahlus sunna tattara ɗaiɗaikun dalilai a dalilai wurare da dama, a tattara su don a hidda fatawa guda a babi. Ba su ne ko kun gane. Bari ba ku wata 'yan matsala, duk da dai za mu ce mata cikin zadu, ko in bari sai mun kai kadiyat jalsa da yake wani karatu nika son yi na musamman, ban so in canye daɗin. Kadiyar jalsa, jalsatul istiraha, ko ba haka ba? Duk mai hujjata, duk wanda zai kawo hujja cewa ya kai ma manzo sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ma almusi'u salatihi ita ba. Wannan da ya ce yadda yayi sallah, yayi sallah, ya dawo ya ce assalamu alayka ya rasulullah, manzo Allah ce wa alayka assalamu, irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah ba kai sallah ba. Yadda yayi sallah yadda annabi ya ce ko ma kai sallah ba kai sallah ba, har sau uku annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan mutum ya ce ya rasulullahi, wallahi ban iya wadda ta yi wagga wadda kaggana ya ce, wallahi ban iya wata ba sai ita. A fa'allimni, koya min. Sai annabi ya koya mai sallah ko a ciki sun ka ce annabi bai faɗa mai jalsa ba. Kun gane? Kan haka sai suka ce to babu jalsa, sai suka soke jalsa. To Allah, an bi ka'ida Ahlus sunna. Ka'ida Ahlus sunna, sai mun gama duk hadisan da sun kai bayanin sallah, sai mun gama karatun su. In mun gama duk hadisan da sun kai bayanin sallah, in babu jalsa sai mu ce babu, ko ba haka ba? In ko akwai ta, to shikenan, to akwai ta. Ba sani ba ko mun gane. Sai mu ce akwai ta ko mu ce babu ta. Amma bayyuwa kana tahiya da ka zo kan hadisi ba ce ar to kaji. To ran da suka zo hadisin almusi'u salati, sun ka ce annabi bai koya musi'u salatihi ba jalsa, saboda haka babu jalsa. Kila fahimci wannan da kyau. To akwai kadiyoyi da yawa cikin ibada, sallah, azumi, zakka, hajji, mu'amala da yawa, da an yi tuntube kan hadisi guda sai a ba da fatawa kai ne, a kore ko a tabbatar. Ta hanyar mi? Ta hanyar ba a karaɗe babin ba. Bari muku wata tambaya guda. Idan mutum yana makabarta ko kana zanne bisa hanya, an ka biyo da gawa za a wuce, miya ka'ida, miya sunna? A tashi. Kun tabbata? Kadiyar ga in baka tara hadisai na cikin kadiyar gaba guda za ka faɗi, ko in baka yana ba sai ka yi kure. Mi a hukuncin idan gawa kana zane tabbiya gare ka? To shi wanda ya tsaye ka ce tashi, to in shi wanda ya tsaye fa, shi ko bai shekara gudu. To dole sai an gama karaɗewa. Sai shi yasa ka'ida Ahlus sunna wal jama'a ba a fidda fatawa a babe sai an gama karatun hadisan wannan babe. Kun fahimce ni? Shi yasa idan hadisi ya zo ya saba ma aya, abin da muka buƙatar mu gane, hadisi ya inganta? Eh, ya inganta. Ai mai fassara mai kyau, ai mai fassara mai kyau. Ita ayar da an kace ya saba mata, ai mata fassara mai kyau, ai mata fassara mai kyau. To hadisin shikenan, ko hadisin ya shahi ayat, hadisin ya shahi ayat. Ba aya ta ba. Ka gane, in kai inwani da karatu ƙarami, ƙaramin karatu, girman aya za ka gani ko sai ka ɗauki ka tagadan harata da hadisi. Shi ku annabi ma'asumi na, bai kure. Annabi ma'asumi na, a baki bai kure, a aiki bai kure, yayi ko ya faɗi bai kure. Bai yiwa kai daidai da aya shi ya kurinta, bai taɓa yiwa. Kila fahimci wannan da kyau. To amma annabi da da wannan, duk wani imami da wani waliyi da wani shehi da wani mallami da wani sheik da kowa duk gaba ɗai, shi kan in aya ta taho ya taho, shi kan kakka ko ji labari ne ko kura ce ba a gani. A fahimci wannan da kyau, Allah ya sa mu gane. Mallan, karanta muna.
السؤال السادس: مع اعتقاد شيوخ المذهب الشيعي في تأويل القرآن.
Akwai wani zaura, akwai wani raddi da kamun malai karanta wannan da Sayudi yayi kan wannan hadisi da na ambata, wanda hadisin da yan bidiya ka cewa idan hadisi ya zo muku, kuma abin da yasa kuka ji yan bidiya na hujja da wancan hadisi na cewa idan hadisi ya zo muku ku auna shi da aya, in ya yi da aya ku riƙa, in ya soke aya ku yi watsi da shi, saboda bid'a su samu gindin zama. Duk wanda kun ji ya kawo haka, na farko hadisi maudu'i na, sannan na biyu to ku ce to ba mu misali wani hadisi ya saba ma aya sai mu yi wurgi da shi. To hadisin aqida zai jawo ma aqidan nan da ta sha mai kai ta Ahlus sunna wal jama'a, ita zai ƙoƙari ya soke. Ce irin da an ka ce ba la tushaddu rihalu ila salatu masajida, ba a nika gari a tai masallatai, a tai wasu masallatai sai masallatai uku, ko ba a gini bisa kabari, kaga ya zaba ma aya. Da ka ce wacce aya? Wa qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida. Gashi Allah ya ba mu wasu labari bayan Allah sun gina masallaci bisa kabari. To duk hadisin da ya ce ba a gina masallaci bisa kabari ko ba a sa kabari a yi sallah komi, ya saba ma Qur'ani. Kaga wa bittali sai su sa kai wurgi da shi ko? To haka za su yi. In kace Allah sama yake, sai su kama wata ka'ida ko ku su kama wata aya. In kace Allah kaza, sai saboda haka sai Sayudi ya musu wani raddi mai daɗi a nan, sai mai hankali ka gane ba. Yace mu tsaya, mu tsaya yanzu dai hadisin ta hanyar sanadi ne maudu'i na, maudu'i makzub ala rasul, na ce annabi ya ce idan ka ga hadisi to ka auna shi da Qur'ani, in ya daidai da Qur'ani ka riƙa, in ya sa Qur'ani ka wurgi da shi ko? Yace to maudu'i na. Amma kaddara mu yi unhani da shi jadalan, mun yadda, mun yadda ko da duk manzo sallah sai faɗi magana ku auna ta da Qur'ani ko? To mun yadda farkon za mu fara ɗabbaka ka'idat. To inda za mu fara ɗabbaka ta shi wanga hadisi, mu fara ɗabbaka ta gare shi hadisin. Ina na aya ta ce idan hadisi ya taho, Allah sa ku gane karatu, idan hadisin manzon Allah ya taho ku auna shi da aya, in ya yi daidai da aya a riƙa, in ya saba aya wurgi da shi. Sai an ba mu aya mu ɗaukai mu aza ga Qur'ani mu ji haka, sai ya ce to sai mun ka ɗauki hadisin, mun ka ɗauki hadisin. Hadisin ya ce idan hadisi ya zo daga annabi ku aza shi bisa aya, abin da ya daidai da aya ku riƙai, abin da ya sa ku yi wurgi da shi. To mu aza shi kan aya. To sai aya ta ce muna wa ma atakumur rasulu, wa ma ism mausul, ko ba haka ba? Ka'ida ism mausul ya dullu ala al-umum. Wa ma duk abin da, duk abin da annabi ya baku fakhuzuhu, wa ma nahakum, duk abin da ya hana ku fantahu. Sai ce to kun ga farko kenan mun fara aza shi ga aya. Hadisin sai mun ka gane bai da umhani, bai da kyau, tunda shi hadisin ya bambanta mana akwai na ci akwai na zubarwa. Ya ce in an yi daidai a ɗauka, in an yi daidai a zubar. To mu aya ta ce muna a zubar da komi magana annabi. To farkon tashi shi hadisin da an ka ce wanda ya kawo ga ka'idat, da an kai applying din ka'idar kai ne sai bai kai labari ba. An fahimci wannan da kyau? Saboda haka duk shi yasa Ibn Taymiyya ka ce da duk dan bid'a ko wani dan gargajiya ko wani dan al'ada ko wani ya kawo wata ka'ida wadda Allah bai shar'anta ba, da ka'idar ta zan kasai. Shi ka'idar tashi ita zan ɗauka in juya mai ita kuma ya aika ne. Allah sa mu gane. Saboda haka magana cewa imami yayi nassun aya ko ya shahe ta ko ya ce ta ba aiki ko ya ce kaza ko ya ce kaza, to babu ta. Mu ji gaba malam, tambaya ta gaba.
اعتقاد شيوخ المذهب الشيعي في تأويل القرآن.
Ma'tiqadu shuyukh al-madhhab shii, mi aqidat mallaman mazhab shi'a, mazhaba ta aqida ba mazhaba ta fiqh ba. Kakka ɗauke cewa gashi an ce mazhaba saboda haka kamar Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya, Hanbaliya, mazhaba ta aqida. Mi a aqida su fi ta'wilil Qur'ani game da a Bayyana manufar Qur'ani. An gane? Ta'awili ba tafsirin Qur'ani ba, ta'awilin Qur'ani, manufar Qur'ani. Muna da tafsir, muna da ta'awili. An gane? Akwai tafsiri kuma, ko tafsiri gida biyu na. Sannan kuma ta'awili shi ma yana da galuga. Wato ba kowa ba ko ina an ka baka dama ka yi ta'awilin Qur'ani ba. Shi ta'awili sai da nassi, ta'awili sai da wannan abin zaka an yi approving dinai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi at-ta'awili. Banda baku wani hadisi wanda yake sananne na, duk da dai ban so in tsawaita magana. Aisha ta ce ƙarshe ƙarshen rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam, mafi yawan abin da ya faɗi, subhanaka Allahumma wa bihamdik, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kila an gane, ta gane. Sai ta ce wa kana yu'awwilul qur'ana. Haka da yake cewa yana faɗa muna aikin da Qur'ani ya sa shi, manufar Qur'ani. A ina? Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Shine annabi ka cewa subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Yu'awwil alquran. An gane? Shi at-ta'wili, in aya ta ce kaza, to mi aka nuhi da ayat? Sai ka yi applying. In abin haɗi na ka faɗai, in abin aikatawa na ka aikata shi, in kai shi daidai da aya ta ce, shi at-tawili. A yayin da in ka fassara, in kai sharhi, shi at-tafsiri. In kai sharhi, shi at-tafsiri. In ka ɗaga ma'anar zuwa wani harshe, shi aka ce matarjama. An fahimta? To sau da yawa mutane suna kuskure wajen ta'awili, wajen ta'awili. To ta'awili sai da nassi. In ƙara ba da misali, a bari dai malam ya ja muna sai mu ba da misali. Kamar misali, a ayar da na ambata muku shekaran jiya ko wancan sakatun da ya gabata, inda Allah madaukin sarki yana magana kan Annabi Ibrahim alayhi salamu da Annabi Ismail, na batun yankan Annabi Ismail, inda Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, muka fanshe shi, shi Annabi Ismail, bi dhibhin, da abin yanka. Wani iri? Eh? A minana. Masha Allah, ba faɗi ba, ba bunsuru ba, ba akuya ba, ba tunkiya ba, rago ba, sa ba, maraki ba. In ka fuskace bi dhibhin, ka faɗi abin, kayi tawili. Tawili shi da tawili ba, ku saurara, tawili asalin larabci ba illa ba ce ba, ba suka an kai ba. Kai abin da aka ce ma ta'awili, to in akwai nassi na cewa haka nan, to shine ta'awili na ƙwarai. In ko babu nassi, ra'ayi na at-ta'wilul mazmum, mazmum abin zargi. Kila an fahimta kenan. Sai a ce nan bi dhibhin, to in kana da nassi na awwala bi dhibhin nan, fassara mana shi mu gane kaza hakika kaza, to shikenan. Amma dai ala kulli halin cewa azimin babbana, ko ba haka ba? Ala kulli halin kalima azimin ta kara nuna mana ba rago na ba, tunkiya ba, ba akuya ba. Kila sai kai ga maraki ko ga sa in ko ga raƙumi kila, in ma an ce ma na duniya na. Shi da Allah ya ce wa faida nahu bi dhibhin azim. Ka san kawo ta kace rago ya kadda ma ga ciki. Kila an fahimta. To akwai misalai da yawa game da haka. Shi yasa idan nassi ya zo, aya ta zo, ka ce ayar nan haka aka nuhi da ita. Bari ba ku wani misali, ku yi haƙuri. Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Har ku ci ku sha har Silale ko zare ko ulu fari ya hito cikin ulu ko cikin silale baki, wato na alfijiri. Mina na ne wanga tafsiri ko ta'awili? Tafsiri ko ta'awili? Tafsiri na ni. In na shi da Hausa, tunda na shi da Hausa tarjama, tafsiri na ni. Har yanzu shi wanda ne faɗa bai gane ba, mi a farin zare, mi a bakin zare. Cewar da Annabi ya yi, farin zare shine alfijiri, bakin zare shine lailu, shi at ta'awili. Kenan ba farin zare na hakika ba wanda ya aza bisa ƙarƙashin hilo, ko ba haka ba? Shi wannan kaga shi ya Hatim Adi ko Ibn Hatim ko Hatim bin Adi, wannan da ya sa Adi ko Adi ko da ya sa farin zare ƙarƙashin hilo dai, a jima a jima sai ya hankada ya gani, in ya gana cikin duhu ya kashe hitullu, in ya gana cinkan fari, in ya ga dulun bai gani ne, sai ya ce har yanzu bare kara shan ruwa ko shan kunu. Kullum kullum yana yi, ko da ajima ta ya buɗa ya ga, sai ya ga fari, ya yanzu ya fari, ko da ya to sai ya ga rana. Ashe ta'awili ayi kurin ta'awili. Ashe at-ta'awilu a nan ga wagga aya shine al-khaytul abyadu al-fajr, al-khaytul aswadu sawadul layli. Hada huwa at-ta'wil, ta'wilur rasul sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan? Shi in ka canza aya kamar ka ce yadullahi, tabarakal ladhi bi yadihi mulku, tsalki ya tabbatar ma Allah ga wanda mulki na ga ikonsa ko kudura, kace yadu iko ko kudura. I ga karatu na muka ce mai ta'awili ga karatu don a gane, amma hakikatan suna ne taharifu, taharifu kalamin lahina. Shi hakikar suna ne taharif. Ayat sai ka shiga cikin yuharrifunal kalima an mawadhi'i, wannan babban bala'i na Allah samu gane. Saboda haka shin wajen hidda haƙiƙanin abin da aka nuhi da Ƙur'ani, aya ko gaba ko kalima, me aqida yan Shi'a game da haka nan? Ka kan kalla karanta.
الجواب: أولا، يعتقد شيوخ الشيعة أن للقرآن معاني باطنة تخالف الظاهر.
To kun ji. Abu na farko dai mu faɗa ma don ka gane, manya-manyan malaman 'yan Shi'a suna da aƙida cewa Ƙur'ani shina da ma'anoni biyu: akwai ɓoyayyu, akwai bayyanannu. Akwai baɗina waɗanda ba mai gane su sai su imammai ko su 'yan Shi'a, sannan akwai zahira waɗanda su gama gari. Kuma ƙari bisa ga ban takaici, gama garin da kaka jin kowa gane ya sun ce ba shi Allah ka nuhi ba, baɗinan nan Allah ka nuhi. Wannan bai da bambanci da abin da 'yan ɗariku sun ka ce. Su ma 'yan ɗariku su suka kawo mana, ko a ce masu tawili suka kawo, suna da zahiri da baɗini, amma da sun ka gane aƙida ta 'yan Shi'a sun ka canza mai kalmomi, sun ka ce mi, sun ka ce akwai haƙiƙa, akwai majazi. Kuna ji, an ka shiga cikin harkar balaga, an kawa balaga hitsari da boli, hatta yadda an ka samu 'yan balagar da jahilai makiya addini, 'yan jahilai 'yan bid'a, sai sun ka karɓi abin sun ka rungume, alhali bai da alaka min qaribin wala min ba'idin da balaga. Kila fahimta? Ehin, amma sai sun ka buɗa shi a matsayin babe cikin balaga, alhaqiqatu wal majazu. To kana magana ka ce Allah bai da balaga, in dai irin balaga ka kami ta mi ta iya magana da azanci da hiddan ma'ana a gane, inda aka nuhi, to Allah bai da ita, Annabi bai da ita, sahabban Annabi bai da ita, a asru tabi'ina babu ta. To ba a fara magana almajaz wal haqiqa ba sai bayan shekara 400, sai shekara ta 400 sannan cikin karatun lugal Arabiya ka'ida almajaz wal haqiqa sun ka hito. To duk ina karni na ɗaya da karni na biyu da karni na uku da karni na huɗu ne, shekara 400, duk ina ba a san haƙiƙa ba ko majazi? Ko ma ga sahabbai ka taɓa jin majazi da haƙiƙa? Duk cikin tafsirin sahabbai ka taɓa jin su kawo su ce wanga majazi na, wanga haƙiƙi? Duk cikin tafsirin Imam Malikin ko Shafi ko Hanafi ka taɓa jin su yi maganan majazi da haƙiƙi? To saboda haka kawai canza yanayi, canza yare na. Masu ƙoƙari su ɗabbaka ma Alƙur'ani majazi da haƙiƙi, sannan majazin da haƙiƙin akan fassarar malaman ƙarshe 'yan baya, a ƙarin kulawa akan fassarar 'yan baya, to ba wani abu na wani jinsi na 'yan bidiya, wata dabara ta sake tawowa. A fahimci wannan sosai, za mu yi bayani. Mallam, karanta muna.
ولهذا يفترون على النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعلى علي رضي الله عنه أنهما قالا وحاشاهما إن للقرآن ظهرا وبطنا.
ولهذا dun haka su yi malaman Shi'a yaftaruna suna kirkira ala nabi, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ala Ali, da Ali radiyallahu anhu, annahuma qala, suna kirkira musu wata magana, suna aza musu wai da Annabi da Aliyu wai sun ce, malai ce wa hashahuma, Allah ka tsare su, wai sun ce wai inna lil qur'ani zaharan wa badanan, wai Qur'ani yana da bai yana da ciki, akwai waje ne akwai ciki ne. Mallan karanta at-ta'liq.
التعليق: إن الدافع لعلماء الشيعة لهذا الاعتقاد هو أن كتاب الله تعالى خالف من خلا من ذكر أئمتهم الاثني عشر.
Khala, khala, khala. Inna dafi'a li ulama Shi'a, abin da ya tunkuɗa ya sa malaman Shi'a sun ka hito da wannan sabon salo, li hadha al-i'tiqad, wannan aqida tasu, huwa shine zaka ji azancin shine anna kitaballahi ta'ala, littafin Allah shi dai alqur'anin ga wanda aka hannunmu, kai ba namu ba har nasu din, khala min zikri ayyamatihim al-ithna ashariya, babu ambaton imaman nan 12, babu cikin sunan Allah, cikin Qur'ani dai na Allah babu inda an ka ambaci ko sunan imami, ba koma faɗi ba, ba faɗi ba ciki. Kila an fahimta. To kaga yan ka batta haka na akwai matsala. Sannan sun ce duk magana da sun ka faɗi a aza ta Qur'ani, in ta yi daidai a riƙa, in ta abin ga ajiwa da ita. Sannan sun ce kaza, sannan sun ce kaza. To kuma cikin Qur'anin ga babu imammai ɗin nan. To kaga sai an ce ba ba gane ba, akwai ɓoye akwai zahiri. Kai na zahirin na kaga babu, amma a baɗi ne akwai, a baɗinin akwai. To shi yasa ya kai su ga haka, baɗinin suka sun faɗa ma. Mu ce gaba malam.
ومن النص على أعدائهم صحابة رسول الله صلى الله عليه
Sannan cikin Qur'ani ba a nassantar da makiyansu sahabban Annabi ba, an ka ce Abubakar makiyin Allah na, ko Umar makiyin Allah na, ko Uthmanu makiyin Allah, ba a ce haka ba. To su kuma suna son su cire wasu su ce yan aljanna na, su cire wasu ce yan wuta na, kuma ce Qur'ani ya faɗi. To yanzu ka san wanga kashi da suka yi, su ce waɗannan da yan gidan wane gidan wane yan wuta na, da wane da wane kuma yan aljanna na, kaga akwai buƙatar aya. To sai an ja ma Qur'ani an ce wanga zahiri na, to amma baɗini ga wanda aka nuyi. Mallan ci gaba.
وهذا الأمر أقض مضاجع شيوخ الشيعة وأفسد عليهم أمرهم.
Wannan al'amari na rasa sunan imamai cikin Qur'ani da rasa sunan masu habbai cikin Qur'ani na suka, na suka, amma akwai yabo cikin Qur'ani, sannan akwai ambaton sahabbai cikin Qur'ani, sai dai ba suna ba. Kuma shi kuma abin da yasa ba a wani suna ba a huɗu Abubakar da Umar da Uthmanu ba, dun ba sunan ba Abubakar. Yanzu Abubakar nawa a masallacin ga? To dun ka faɗi Abubakar cikin Qur'ani ka ce da ka aiki, ka gane, ka ga zaka ce da ka aiki. A faɗi Umar ka ce da ka aiki, a faɗi Ibrahim ka ce da ka aiki, ba da ka aiki ba. To shi yasa su sahabbai, kila fahimta, su sahabbai sai an kawo da ayyukansu, aikin aka son ayi. Saboda haka ko kai yau kai aikin nan, duk da dai baka ga Annabi ba, to man kana dan wani kaso cikin wannan al'amari. Kila an fahimta. Ehin, amma an waɗi sifofi, ko a waɗi wasu ayyuka, ko a waɗi wani tsoron Allah, ko a waɗi idh yaqulu li sahibihi la tahzan, kaga sahibihi, ko ba haka ba? Ko a ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, kasan baka ciki, wal ansari kuma baka ciki, kuma laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, kasan baka nan. To da irin waɗanda abubuwa sifofinsu aka so, dun da masu wa'azi suna bai da tasiri, suna bai da tasiri na sa mutum aljanna ko kada mutum wuta, bai da tasiri. Ban sani ko kun gane wannan. Illa mai suna yana bata suna shi kuma, ko ba haka ba? Suna yana bata suna saboda in mai suna ya wani karan aiki. Ban sani ba ko kun gane wannan. Ehe, to ala kulli hal abin da muka so mu ce, Qur'ani ba manuwa te ba sunaye, manuwa te masu sunan da aikan da ya kai wannan sunan. Kila an fahimta. In ko kaji suna, shi ko nan sunan aka so a faɗi, don akwai wani hukunci mai alaƙa da sunan. Ba sani ba ko kun gane wannan. Da kaji Zaidu cikin Qur'ani, walamma qada Zaidun minha watara, akwai unhwani da Zaidu, ko ba haka ba? Don ba a tara mazaje a auren da mutum guda, sai an faɗi wani na cikin ku. Ba sani ba, in dai ba auren jahiliya ba. Ka san ƙasar ga ayi aure lokacin da aka ba da kyauta, sadakatun jariya, ko ba haka ba? Wai manzo Allah ya ce au sadaqatin jariyatin, in kin ya zo akan jarra, au sadaqatun wa sadaqatun jariyatun, jariyatun sufa nan, sai ya ce da sadaka yarinya, ko ba haka ba? Eh, ya za matal insanu in qada amalu illa min thalathin, ko ba haka ba? Eh, Suka ce mi? Eh, ilmin yuntafa'u bihi ko? A waladin salihin yad'u lahu, a sadaqatin jariyatin, shi a farko. A waladin salihin yad'u lahu, ko ba haka ba? Eh, a sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi aw waladin salihin yaɗu lahu. Gaga tsahin mu Allah shiga ta suka ce sadaqatin jariyatin, suka ce sadaka da budurwa. Ba ta jariya ba, sadaka yarinya. Sai kawai mallami don ya ji haka, kuma shi an mallami duk unguwa, kuma shi ka ba su karatu. Amma iyaka ta a halari fa, iyaka ta a halari ko ishbawi su ɗaya sani. Eh, shikenan sai ya ce ɗaya ta gobe za a wanke ta, kuma a taro za a ɗaura aure, sadaka zai ba da ita. To alaga to dawa za a ya biya su, ya biya sadaki, to dawa za a ɗaura aure, a ɗaura da sunan Muhammadu. Kowa Muhammadu, kowa Muhammadu na, duk ɗan kware Muhammadu na, duk wanda ba Muhammadu ba kuma shege na. Haka sun ka ce. In dai baka yarda da Muhammadu ba, to duk wanda ba Muhammadu ba shege na. So annabi ya kai su haka, amma sai da sun ka samu surkin jahilci. Kasa in ga so abu kuma ga jahilci, sai abu da ya lalace, ko ba haka ba? To abin da dai muka son mu ce dai a muhallu shahidi a nan, waɗin Zaidu, ko ba haka ba? Akwai dalilin faɗi ne, ko ba haka ba? Ƙadiyya ce mu'ayyana faɗin Zaidu. Eh, faɗin Abu Jahali ƙadiyya ce mu'ayyana, kila an fahimta. Amma in ba haka nan ba buƙata faɗin sunaye. To shi'a sun ka samu matsala, Allah bai faɗi imamai guda 12 cikin Qur'ani, kuma bai faɗi sahabbai ciya sahabi wane makiyina ba, sahabi wane makiyina. To kaga in ba su yi a yan cewa akwai zahirin akwai baɗinin ba, to ana samun matsala. Mallan karanta mu ja. Wahum ma'a zalika, shina ce wa hadha al-amru, shina ya ce wa hadha al-amru, wannan al'amari qad aqadda madaji ash-shuyukh shi'a, ya hana ma mallaman shi'a kwana bisa gado su ji daɗi. Aqadda, idan ka kwanta an ka ce aqadda madji'ahu hadha al-amru ko kaza kaza, aqadda madji'ahu, in ka kwanta wani abu ya soke ka nan, duci ya soke ka, ko tarmani ya cije ka, ko sauro ya dame ka, ka kasa kwana, sai a ce aqadda hadha al-amru madji'ahu. Shi na cewa hadha al-amru, wannan al'amari na rashin samun imammai cikin Qur'ani da rashin suka suna na sahabi cikin Qur'ani, aqadda shi madaji'a shuyukh shi'a, shi yasa wurin da yan shi'a ka kwana ya zan ba su jin comfortable, ba su jin daidai. Wa afsada alaihim amruhum, ya bata musu al'amari. Don haka sai me faru?
وهم مع ذلك قد صرحوا بأن القرآن قد خلا من ذكر أئمتهم.
Kuma tare da haka fa a wasu wurare sun faɗi cewa Qur'ani babu sunan imamun cikin Qur'ani, sun faɗa mana haka a wani wuri, amma kamar sun kamance, to sun mance ilalle sun sarra haka nan, sun sarraha cewa cikin Qur'ani sun yadda babu sunan imamai cikin Qur'ani. To amma kuma suna son a ce akwai su cikin Qur'ani. Cewa yadda da sun kai babu sunan imamai cikin Qur'ani, ya buɗata, dun da sun ce akwai, to sai kace ka kawo. To yana yiwa sai su kawo ga wanda ya kwaɗi haka, sai ya kawo mi, sai ya kawo waɗanda in sannan an gama imammai 12, sai ya kawo mana 12n, ko zai kawo su. A fahimta kenan. Sai ya ce bari ba ku in faɗa muku, sai ya ce a cikin Qur'anin ku Ahlus sunna babu Ali, babu Hassan, babu Husainu, babu Zainul Abidin, babu Muhammadul Baqir, babu Ja'faru Sadiqu, babu Musa Al-Kazimu. Sai ya ce muna haka nan. Amma cikin namu Qur'ani akwai ko? Kuma sai mu ce eh, to cikin naku akwai, to cikin naku akwai dawa dawa a akwai. To abin da ka so in ce, in ga sannan an gama imammai zai jero su. An fahimta sosai? In ba a gama imammai ba zai faɗi wanda an ka gama, sauran shi zai faɗe su. To inda matsalar take, kaddara an gama imammai 12 ko, kuma zai faɗe su ko, kuma wanda mun kasan su haka ko, to sai mu ce mai to Ja'faru Sadiku da kun ka ce ya ambata Aliyul Aflahu, Aliyu ya mutu, sannan ya ambata Isma'il ibn Ja'far, Isma'il ya mutu, sannan daga baya Musa ya zan imami. To sai mu ce Ja'faru Sadiku ɗayan biyu, in ma dai bai ga Qur'anin nan naku ba.
Ko ba haka ba? Tunda in ya gane kenan ya san wanda Allah faɗi cikin Qur'ani. Ba buƙata ayyana babba ya mutu ya koma ayyana wani, ya mutu ya koma ayyana wani uku. Ba sani ko kun gane. Ko dai bai ga Qur'anin nan naku ba, ko ya gane bai gane larabcin ba. Kila an fahimta. Sannan in ba haka nan ba, da Muhammadu Bakiru ya rasu, da Ja'faru Sadiku ya rasu, Ja'faru Sadiku yana Madina ya rasu. Ja'faru Sadiku kun san malamin su Imamu Malik na. A duk Madina babu wanda san imami na, a duk Makka babu wanda san imami na, ko matsayin malami an ka faɗi. Naɗa shi imami, shi Ja'faru Sadiku naɗa shi imami, Iraki ta faru. To shin Qur'anin din yan Iraki daban, Qur'anin din yan Makka da Madina daban? To in ko kaga akwai shi, don mu yanzu in cikin Qur'anin muna mu Ahlus sunna da Qur'anin bangon duniya ta gabar da bangon duniya ne mu duk gudana, duk gudana mun sani abin da a cikin Qur'anin kashi a cikin nawa. Kila fahimci wannan. To ala kulli hal sun kaga duk wannan sai sun ka ce a'a, Qur'anin ga dai wanga da akwai shi na anna kowa kuma shi na muke da su, amma akwai zahiri akwai baɗini. Malam ja kaɗan mu kai aya.
فافترى شيخهم العياشي.
Shugaban zanadikai na yan tafsiri Ayyashi ya kirkira.
عن أبي عبد الله عليه السلام قال: لو قد قرئ القرآن كما أنزل لألفينا فيه مسمين.
To kaji fa Ayyashi dinga Allah shi lanai yace Abu Abdullahi yana nuhin wa Ja'faru Sadiku, ƙarya ta ya kai mai. Wai Ja'faru ya Sadiku yace law qad quri alqur'anu, da an karanta Qur'ani kama unzila, kamar yadda Allah ya saukar da shi, ba a gyara shi ba ko ba a bata shi ba, don suna nuna cewa wayan sun kai jam'ul Qur'ani zamanin Abubakar da zamanin Uthmanu, su sun ka cire wasu abubuwa. To da an bashi wa da yake la alfaitana, da ka iske mu kai Abu Basirin ko Jabirul Ju'fi, duk su suka rawaito ga ruwaya. Don a yashi malami na baya baya sosai. Da ka same mu kai mai karatu fihi cikin Qur'anin ga inda ba a cire sunayen mu ba, da ka same mu musammaina. Me za karanta?
Musammain ko musammin?
Eh, jam'i na.
Musammin.
Ba musammaina, haka aka karanta shi. Saboda mi? Saboda ism maqsurun na. Eh, Mustafa, mi ya ce Mustafa? Mustafaina, haka aka karanta shi. Mustafaina, Mustafa, ba Mustafi ba. Ismul maf'ul Mustafa, Mustafaina. To la alfaitana fihi musammaina, da ba a gyara ba, da ba a yi magudi cikin Qur'anin ba, da ka iske sunan mu cikin Qur'ani. Wannan magana sun danganta ma Jafaru Sadiku, mun san ba shi faɗe ta ba, ko faɗi wagga ya ridda, ko faɗi wagga ya ridda, don ya ce alƙawalin Allah da ya ɗauka inna nahanu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna, Allah bai cika alƙawalin ba. In da ce Allah bai cika alƙawalin, Allah ɗauki alƙawalin zai tsare Qur'ani, babu abin da ka hita ƙarami ko babba, haka yake wada an ka saukar, haka yake daga wajen Allah. Sannan ka toka ce yau da an bashi wada yake, it means kana nuna ba bashi wada yake ba. Da an bashi wada yake da an same ka ciki. Kaga ko kwaɗo ga yare da shi abban shi wannan kalami iri ne na Khomeini ya faɗi, su Nasiruddin Albani da su Ibn Bazin da su lokacin su sun ka yanke mai hukunci cewa yayi da annabi ya yi da manzanci kamar yadda Allah aiko shi, da ba a samu rigima bayanai ba. Da annabi ya yi da manzanci kamar yadda Allah ya aiko shi, kai tahlilin maganat, da ba a samu rigima bayanai ba, da ba a samu waɗanda Muawiya da Ali ba, da ya yi da manzanci kamar yadda Allah ya ce ya yi, kamar yadda aiko shi. Ɗaya ya sake wata katobara, ya ce duk duniya, ya ce tun sadda Allah ya halitta, tun Annabi Adamu, kowane annabi da annabi da wanda annabi ba annabi ba, in sun taho duniya don su gyara duniya, kowa ya yi nashi trying, hawala ya ce kowa ya yi nashi ƙoƙari hoɓɓasa sai ya failing. Ku samu magana fa, ya ce hatta da annabin ƙarshe ya gwada tashi sa'a ya yi failing. To shi an mafarin imami na 12, failing ɗin nan da sun kai, shi ya zo ya ci nasara. Duk annabawan da an kai sun yi trying sun ba su ci ba. Mi wai mi to tsaya sai ka ji Khomeini mina na sun kai failing na zai taho ya kashe duk Larabawa, ya mai da addini guda, duk duniya zan shi dai aka yi.
To shi sun ka kasa annabin duk da ya to sai ya baka ya ta ya ta. Shi yasa sun ka yanke ma, sun ka ce to duk wanda ya faɗa ga magana kahiri na. An kai ta rigima ga lokacin can. To kuma har yanzu suna faɗin magana. Malam Isuwa kaɗan.
وانظر هداني الله تعالى وإياك سواء السبيل.
Kadiba ka karanci ga magana, kai dan uwana, Allah ya shirya ni da ni da kai ga hanya madaidaiciya. Mu yi haƙuri, karatun bai ja ba, nan za mu sa insha Allah. Abinda muka ambata daidai Allah shi ba mu ladarsa, abin da muka yi kuskure Allah shi yafe muna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Yan uwa suna ta roƙon a yi musu addu'a. Akwai Malam Awwal Bado ya ce ya yi tafiya, Allah yana roƙon yan uwa su taya shi addu'a, Allah ya kai shi lafiya ya dawo da shi lafiya. Akwai wasu yara samari da suka rasu shekaran jiya, su Malam Abdulhakimi, malamai islamiyya, kuma waɗanda yake duk suna cikin abokan karatu mahalarta darussa da yawa. To Allah shi gafarta su uku gaba ɗaya, Allah ya shi rayuwarsu da suka yi haɗari sanadiyar da suka rasu sanadiyar haɗarin mota, suna su shidda, uku suka rasu. To Allah shi gafarta musu. Da dai sauran yan uwa musulmi waɗanda suka rasu cikin wannan satin, ana ta cewa ayi addu'a, to Ubangiji Allah shi gafarta musu. Marasa lafiya, akwai waɗansu daga cikin wannan mota waɗanda hanyar suna kwance asibiti ba su da lafiya, Allah shi ba su lafiya, Allah shi ba su lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.